Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole, Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya inda wani ƙaton tsuntsu ya bayyana ya suru Sarauniya Zurƙa'u ya yi sama. Sadauki Shauƙiyu ya barka ihu ya kama yunƙurin binta, sai ya ji madubin tsafinsa ya motsa, sai ya zaro madubin ya duba, sai ga fuskar tsohuwa ba su ta bayyana. Ya ce, ya dai kaka, me ke faruwa ne a ƙauyenmu? Kuma wane ne wannan tsuntsun da ya ɗauke Sarauniya Zurƙa'u? Tsohuwa ta ce, maƙiya suna ta daɗa hirin tarwatsa mu, sannan Sarauniya Kaifiya ita ce ta ɗauke Sarauniya Zurƙa'u. Tsohuwa ba su ta ce, kai da jama'ar ku ambaci wannan kalmomi za ku bayyana a doron ƙasa. Su murzuƙum rumzuƙum, tsohuwa ta ce, sannan ta ɓace. A can fadar Sarauniya Kafiya kuwa, sarakuna uku ne ke zaune bisa manyan kujeru na alfarma. Sarki Kifiyan, Sarauniya Zurƙa'u da kuma Sarki Kufuru ɗan Kafir suna sauraron fitowar Kafiya. Can Sarauniya Kafiya ta fito, ta samu kujera ta zauna, sannan ta fara magana. Ya ku yan uwana, ku sani lallai fa dole ne matuƙar muna so mu yi galaba akan ƙabilun Yamako, mu yaƙe su, mu raba su da duniya, to dole sai mun nemi haɗin kan sarakuna bakwai yan uwan juna masu tsananin gaba da junansu. Sarauniya Zurƙa'u ta ce, dan uwanki Sarki Kifiyan ya bamu labari, saboda haka ki ci gaba da bamu labarin matakin da Sarki Masrub da abokanya Fasila suka ɗauka akan Sanawiya da kishiyoyinta su bakwai. Sarauniya Kafiya ta ci gaba da cewa, a lokacin da Masrub da bokanya Fasila suka keɓe, sai sarki ya tambaye ta mafita. Fasila ta ce, lalle ya zama dole ne mu kashe matan nan guda bakwai, domin matuƙar suka haihu to komai ya lalace, wannan yanki namu zai shiga masifar yaƙi, za a zub da jini marar adadi. Sarki ya ce, yanzu gashi Sanawiya ta ɗebe su ta kai su gidanta domin ba su tsaro. Bokanya Fasila ta bushe da dariya ta ce, nata wasa ne, domin shirinmu ya fi nata. Ta kwashe su ta zuba su a ɗaki ɗaya, a tare suke cin abinci, sannan a tare suke barci, sannan ta zagaye gidan da dakaru na musamman domin ba su kariya, kuma ta sanar ma da dakaru cewa ko da kai ne ba ta yarda ka je ka ga matan nan ba. Sarki Masarufi ya ce, to ta yaya za mu iya ganin matan nan har mu kashe su? Fasila ta ƙara bushewa da dariya ta ce, ka kwantar da hankalinka, zan tura aljana Mazarufa, tabbas ita ce za ta kawo ƙarshen matayen nan guda bakwai. A can gidan gona inda Sanawiya da kishiyoyinta guda bakwai suke, suna rayuwa ne cikin nutsuwa, domin Sadauki Fursat ɗan uwan Gimbiya Sanawiya ya baza amintattun dakarunsa, kuma hatsabiban da ko aljani ne yake to gurin nan to za su taka masa a burki. Shi kuwa Sadauki Fursat ya yi wani ɗamarar yaƙi yana zagaye gidan gonar domin kyautata tsaro, domin ya yi ma 'yar uwarsa rantsuwa matuƙar yana raye ba zai bari wani halitta mutum ko aljani cutar da kishiyoyinta ba. Sanawiya da kishiyoyinta suna zaune a wani ƙaton ɗaki da aka ƙawata shi da kayan alatu suna hira. Sai ga wata kuyanga ta shigo da kwandon kayan marmari ta ajiye, ta yi gaba, inda kowannensu ya ɗauki inibi guda suka ci gaba ɗaya. Suka ci gaba da shira suna ci cikin nutsuwa ba tare da sun ƙara kallon kwandon nan ba. Tabɗi jam, tsafi gaskiyar mai shi, ai sai wani inibi a cikin kwandon nan ya tsage, wani ɗan ƙaramin maciji ya fito a cikinsa. Macijin ya sulale ya koma gefe, ya shiga girma yana ƙara kauri da tsawo, ya zama wani narkeken baƙin kumurci wanda girmansa ya fi tsayin mutum, kaurinsa ya yi kaurin bishiyar kuka. To a lokacin da macijin ya gama girma da tsawo, a lokacin ne ɗaya daga cikin matan ta ganhi ta rafka ihu. Lokacin da ɗaya daga cikin kishiyoyin Gimbiya Sanawiya ta ga wannan baƙin kumurci maciji, sai ta rafka ihu. Ai kuwa sai macijiyar nan ta yi rimi gami da hangame baki da niyyar haɗiye matan nan. Tsulum sai Sadauki Namru ya bayyana a gaban macijiyar, ya zame musu garkuwa. Nan fa aka fara ɗauki ba daɗi, inda macijiyar ta riƙa kawo mai tafka, shi kuma yana gocewa yana kai mata sara. Macijiyar ta sa ƙaton kanta ta mangare Sadauki Namru, ya je bugu da wani ginshiƙi, take ginshiƙin ya ruguje.
Macijiyar ta tafi, matan nan ta kama ƙoƙarin haɗiye ta. Sadauki Namru ya miƙe gami da kwara da ihu, ya fallo a guje, daka tsalle ya sa wani baƙin mashi ya soki macijiyar nan a maƙogwaro. Tsananin zafi da masifar raɗaɗi macijiyar ta saki matan nan ta kama hauka, tana kai duka da kanta ta ko'ina. Duk abin da ta daka da kanta sai ya daga daga. A hankali Sadauki Namru ya fitar da kishiyoyin Sanawiya a ƙaton ɗakin, sannan ya fuskanci macijiyar nan ta kawo mai duka ya zille. Kafin ya yi wani yunƙuri tuni ta sa baki bindinta ta nannaɗe shi, ta matse shi. Saboda tsananin matsa, Sadauki Namru ya ji kamar zai fashe, ya kwara da ihu. Macijiyar ta daɗa matse shi tana wani gunji. Take Namru ya fara ganin taurarin mutuwa, ganinsa ya fara gushewa, numfashinsa ya riƙa ɗaukewa yana dawowa. Ai ko da ya ga yana dab da halaka, sai ya kama ambaton wasu kalmomi daga kalaman tsafi, ya riƙa karanto tsatsuba game da tsumburukai. Turƙashi, lallai tsafi gaskiyar mai shi. Ai tuni launin jikinsa ya sauya, ya yi jajawur kamar garwashin wuta, har wani tururi yake yi. Kai ya ai sai macijiyar nan ta ji kamar an tsunduma ta a cikin kogin wuta. Wani masifaffen zafi ya ratsa sassan jikinta, ta ji tana neman kamawa da wuta. Ai ba shiri ta saki Sadauki Namru ta kama birgima, shi kuwa sai ya daki ƙasa. Take wata jar takwabi ta bayyana a gaban sa, ya sungumi takwabin cikin zanin zafin nama. Sadauki Namru ya kafta a macijiyar sara, take ya raba ta gida biyu. Kowane tsagi ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus. A lokacin da Sadauki Namru ya fito daga cikin ɗakin nan, sai ga matan sarki su bakwai da Gimbiya Sanawiya sun zubo ma ƙofar fitowa ido. Hankalinsa ta aiko da suka gan shi ya fito, sai suka cika da farin ciki. Gimbiya Sanawiya ta rugo a guje ta rungume shi, tana kuka tana cewa, "Na gode dan uwana, duk duniya kai kaɗai ne zaka iya min wannan aiki." Sadauki Namru ya zame jikinsa ya dubi Gimbiya Sanawiya ya ce, "Ki sani yar uwata, lallai ko da wuta kike buƙatar in zauna a ciki, to ba makawa a cikin ta zan dawwama." Ya kalli sauran matan ya ce, "Kada ku taɓa ta da hankalinku, kuna cikin alfarmar yar uwata, ita kuma tana cikin amana ta, ni ne garkuwanta." Ya ɗaga takobin sai ya sari iska ya ce, "Ruwa da iska, mutum da aljanto ba su isa cutar da ku ba." A can fadar bokanya Fasila ta ga irin gagarumin yaƙi da Sadauki Namru da macijiya da kuma yadda ya nasara a kanta, sai ta kwara da ihu ta kama tuma tana tsalle tana juyi gami da sambatu irin na manyan matsafa. Take ƙasa ta kama girgiza kamar za ta kife, sai wani ɗirkeken aljani baƙi ƙirin mummunan yana kama da wani yana da wani ƙaho a goshinsa, idonsa guda ɗaya da wani dogon bindi kamar biri ya bayyana. Aljanin ya yi sujada ga bokanya Fasila ya ce, "Gani gare ki ya shugabata, ina da lilin kira na." Fasila ta rabka ihu sannan ta kwarma zagi ta ce, "Kai aljani Kiriliya, lallai ka sani na gamu da wata hatsabibiyar mace mai suna Sanawiya, tana neman ɓata min aiki na." Aljani yake, "Me kike buƙata ya shugabata? Kina so a kai ta ne koko a sabota ta ta shiga duniya?" Bokanya Fasila ta ce, "A'a, ba ita nake buƙata ta bar duniya ba, domin ita garkuwa ce ƙasar mu. Ina so ne ka kashe wasu mata su bakwai da ta kasance tana ba su kariya." Aljani Kiriyila ya ce, "An gama." Yunkura zai ɓace, Fasila ta daka mai tsawa ta ce, "Kai wawa, ina za ka?" Aljani ya ce, "Tuba nake shugabata." Bokanya Fasila ta ce, "Kafin ka isa ga matan nan bakwai da za a kashe, to sai ka tunkari Sadauki Namru da jama'arsa ka ga bayan su." Aljanin ya ce, "An gama ya shugabata." Sai ɓace ɓargin biya Sanawiya ta umarci Sadauki Namru da ya shirya musu hawa domin za su yi tattaki zuwa lambun ni'ima. Wata ƙatuwar gona ce na Sarki Masaruf mai girman gaske, tana ɗauke da abubuwan more rayuwa irin su bishiyar inibi, goba, kashu, mangwaro da sauran 'ya'yan itatuwa. Sannan akwai ƙoramu da abubuwa nishaɗi masu tsananin kyau. Gimbiya Sanawiya ta shirya wannan tafiya ne domin cikin kishiyoyinta ya girma, jikinsu ya yi nauyi, saboda haka take son su je lambun ni'ima domin su miƙe ƙafarsu. Ko da Sadauki Namru ya ji wannan buƙata nata, sai ya kwarma ihu ya ce, "Lallai yar uwata, ki sani kin ɗauko tafiya mai haɗari, domin tafiya ce ta rabin wuni. Sannan ina tabbatar miki da kafin mu isa lambun ni'ima sai bokanya Fasila ta jefe mu da masifu kala-kala domin cikar burinta na ganin bayan kishiyoyinki. Lallai za mu yi arangama da mazaje a wannan tafiya, farkonta da ƙarshenta." Ko da Gimbiya Sanawiya ta ji wannan kalami, sai ta girgiza kai ta ce, "A'a dan uwana, tabbas ina so na kai kishiyoyi na lambun ni'ima domin su sami farin ciki, amma tunda akwai haɗari to ya zama dole mu janye wannan buri nawa." Sadauki Namru ya ce, "Ina yar uwata, ai muddin ina raye to babu wani burin ki na duniya wanda ba za ki cika shi ba. Lallai ki je ku shirya shirin tafiya lambun ni'ima. Ni kuma ina mai rantsuwa da darajar ki da kuma girman zumuntar mu, ko da zan halaka sai na kai ki lambun ni'ima domin cikar burin ki da kuma samuwar farin cikin ki. Gimbiya Sanawiya ta ce, "A'a dan uwana, Na san sharrin Sarki Masruf da kuma bokanya Fasila, tabbas za su turo gayyar mazaje daga aljanu da mutane domin cikar burinsu. Sadauki Namru ya dafa kafaɗar Gimbiya Sanawiya ya ce, na sani yar uwata, karo da maza ba daɗi, amma fa akan kimarki da cikar burinki da samuwar farin cikinki lalle zan kara lalle da cikar burinki. Sadauki Namru ya shirya tawaga ta mazaje 600 masu ji da kansu a fagen jarumta game da jiji da kai domin su raka Sanawiya da kishiyoyinta guda bakwai lambun ni'ima domin su miƙe ƙafa. Lokacin da dakaru suka tsaye a gabansa, sai Sadauki Namru ya ce, ya ku dakarun fama, ku sani za mu yi tattaki zuwa lambun ni'ima tare da 'yar uwata da kuma abokan zamanta. Lallai ku sani wannan tafiya ce mai haɗari sosai domin za mu fuskanci hare-hare daga maƙiya. To ku sani kuma dama na san kun sani mutuwa dole dole ce, saboda haka ba gudu ba ja da baya, sannan babu miƙa wuya. Dole mu fuskanci duk wata masifa ko bala'i inda za su tunkaro mu. Ya ɗaga murya ya ce, lallai mutum ko aljan ruwa ko iska kada mu bari su cutar da 'yar uwata da kuma abokan zamanta. Sadauki Namru ya ɗaga murya game da ambaton wasu kalamai. Take rundunar ta kasu gida biyu, 300 suka yi gaba, 300 suka tsaya a baya. Sadauki Namru ya ce da Gimbiya Sanawiya, ‘yar uwata, da ke da kishiyoyinku ku shiga tsakiya domin samun tsaro. Lallai ina mai gargaɗin ku, duk wata masifa da za ta tunkaro mu kada ku yarda ku fita a tsakiyar mu. Gimbiya Sanawiya ta ce, za mu kiyaye dan uwana. Take suka shiga tsakiya. Sadauki Namru ya bada umarnin tafiya. Dakaru suka saki linzamin dawakai, tafiya ta tafi inda Sadauki Namru ya kasance yana gefen dama daidai inda Sanawiya da kishiyoyinta suke. A can fadar Sarki Masaruf kuwa, sarki ya shirya wata runduna ta mazaje 700,000 da muggan makamai ƙarƙashin jagorancin wani badakare mai suna Udaza. Sarki Masaruf ya ce, ya kai Sadauki Udaza, lallai ka bi bayan Gimbiya Sanawiya da jama'ar ta, ka yaƙe su baki ɗaya, ka kai su, amma banda Sanawiya. Lallai kafin su isa lambun ni'ima ka tabbatar ka batar da su a doron ƙasa. Sarki Udaza ya yi sujada ga Sarki Masruf ya ce, na rantse da karagar mulkin ka ba zan dawo birnin Shirab ba sai na yanko maka kawunan matanka bakwai. Sarki ya ce, zan yi farin ciki idan haka ta faru, sannan tauraruwa Zahalu za ta albarkace ka. Sarki Udaza ya miƙe ma dakarunsa tsawa, ya daka tsalle, ya haye dokinsa, ya saki linzamin doki ya kudu, dakarunsa suka rufa masa baya kamar fari. A can kuma tsakiyar daji, tawagar Gimbiya Sanawiya na cikin tafiya sai sama ta yi baƙi ƙirin, aka saki wani tsawa gami da walƙiya mai tsananin haske. Lokaci guda sama ta yi baƙi ƙirin tamkar tsakiyar dare. Sarki Namru ya yi tsawa, runduna ta ja ta tsaya cak sai wasu manya-manyan aljanu masu siffan jemage suka bayyana suka mamaye sararin samaniya. Dan haka Sadauki Namru ya ambaci wasu kalamai daga na yaƙi. Take wasu mazaje su 200 suka masu Gimbiya Sanawiya kuri suka kewaye su suna muzurai domin ba su tsaro. Sannan sauran dakaru suka zare baka da kwari da kwari. Aljanun suna jiran aljanun sai suka fara kawo ma dakarun Gimbiya Sanawiya sura. Take Sadauki Namru ya bada umarnin a maida musu da martani. Tuni dakaru suka riƙa fasa aljanun nan da ke baunan fagure ya mutse har gitse, aljanu suka dinga fashewa. Shi ko Sadauki Namru sai ya zare wani bakin mashi ya saɓi wasu kalaman tsafi yana wani sumi sumi da baki dan ƙari, lallai tsafi gaskiyar mashi. Kamar tsuntsu haka Sadauki Namru ya tayi sama ya faɗa tsakiyar aljanun nan ya shiga da gargadar su kamar ɓarnar iska, haka yake kakkaɓo su a ƙasa ya riƙa yi musu falle-falle. Aljanun suka fusata suka yi dandazo suka rufar Masarauki Namru da nufin su yi masa rubdugu. Ai ko da ya kwara da ihu ya kai kora dama ya kai kora hagu ya afka ma tsakiya da balbalin bala'i, kai ya fashi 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 barnar aiki, ai kamar saukar ruwa haka gawawwakin aljanun nan ke zuba ƙasa. Masifa ta yi masifa, aljanu suka ji bala'i ta sama ta ƙasa, domin a sama Sadauki Namru ya addabe su, ya fitune su, ya hana su sakat, ya toye musu duk wata ƙofar tsira. A ƙasa kuma dakarunsa na aiko musu da ruwan kibau ba ƙaƙƙautawa. Aiko da aljanun suka ji bala'i sai suka tarwatse, amma sai da babban su ya yi kumaji game da kukan kura ya kai wa.
Wawan sara kai dakaru bakwai, ya sungumi mata biyu daga cikin kishiyoyin Gimbiya Sanawiya, ya luluƙa sama. Gimbiya Sanawiya ta rabka ihu gami da ƙwala ma ɗan uwanta kira. Sadauki Namru ya yago ta mar nuni da ƙaton aljanin da ya suri matan nan. Dan ƙare Sadauki Namru ya kwara da ihu, yayi wani girgiza, take wasu manyan fuka-fukai suka bayyana a kafaɗinsa. Yau bayan aljani yana kwara da ihu suka kasa tsere, suka riƙa tsula gudu a sararin samaniya kamar wasu masu hirin ƙure sama. A ƙasa kuwa Gimbiya Sanawiya ta ba da umarnin a yada zango a wajen, ta umarci bayi da dakaru su kafa tanti a wannan guri. Ta ce, lallai ba za mu bar wannan gurin ba har sai dan uwana ya dawo da yan uwanmu da tsinannen aljanin nan ya sura. A sararin samaniya kuwa sai da suka yi gudu, su Sadauki Namru suka yi gudu na tsawon sa'anni 2, sai suka isa wani ƙaton fili. Ya kai ya kai ya kawo, take aljanin nan ya sauka ƙasa a wannan fili ya yi rishim, kai in ka gan shi sai ka ɗauka tsauni ne. Shi ma Sadauki Namru ya sauka ya fuskanci ƙaton aljanin nan. Nan fa suka fara kallon kallo. Aljani ya daka ma Sadauki Namru tsawa ce, kai tsinanne, lallai ka sani ka kawo kanka ga mutuwarka, domin dole ne yau sai ka mutu. Sadauki Namru ya ce, kai wawa, ai ko ya san mutuwa dole ce, amma ka ƙaramin alhaki kamar ka ba zai iya hallaka ni ba. Sadauki Namru ya ɗaga murya yana nuni da aljanin da tsinin takobi ya ce, idan har ban mutu ba to kai mutuwa ta zama maka dole, domin ni ne ajalinka. Aljanin ya ƙare ma Sadauki Namru kallo, sai ya bushe da dariya kamar ya zare, tamkar ya zare. A ƙarshe kwarma ihu ya ce da Sadauki Namru, lalle sharafar mutuwa na ɗibar ka yaro. Aljanin ya ambaci wasu kalamai na surƙulle gami da tsumburukai, kawai sai ƙasa ta kama rawa tana tangal-tangal kamar za ta kife. Kai ya ai sai wasu baƙaƙen aljanu suka riƙa ketowa ƙasa suna fitowa, suka riƙa taruwa a gaban ƙaton aljanin nan, suka haɗa wata mahaukaciyar runduna. Yawan su ya fi ƙarfin irga. Aljanin ya kalli Namru ya ce, kai namiji, ka fara karawa da waɗannan kafin ka iso gare ni. Sadauki Namru ya ce, lalle yanzu za ka sha mamaki. Ya kwarma ihu, aljanun suka taho. Lokacin da rundunar baƙaƙen aljanun suka yi ruri gami da kururuwa, suka karci ƙasa da makaman, suka fita a guje, suka nufi Sadauki Namru da mungun nufi. Shi ma sai ya kwarara ihu, ya zare wasu ƙananan takuba a ɗamararsa, ya kwarma ihu, ya fita a guje ya nufe su. Saura ƙiris su haɗu, sai Sadauki Namru ya takura, ya daka tsalle ya dira a tsakiyar aljanun nan. Tabɗijan fashi fashi, kowa ya gaji bai saba ba, kuma tabbas aiki sai ɗan gado, domin tun a sama Sadauki Namru ya sare kan aljanu 100, yana dira a ƙasa ya hallaka aljanu sama da 500. Nan fa yaƙi ya sarƙe, mutuwa ta fara kai kawo tana tura mazaje kiyama. Kai ya Sadauki Namru ya riƙa sauke ma maƙiya azabar yaƙi salo-salo. Duk inda ya sa kai sai dai kaga mazaje na zuba a ƙasa, kawuna na tashi sama, sai aljanu su taru su yanyame shi. Amma idan ya takura ya yi gunji game da kai wawan kora, sai dai kaga gawarwaki na zuba. Sadauki Namru ya zama kamar mayunwacin zaki a cikin garken tumaki, baya barin wani kai face ya sare shi, haka baya barin wani ciki face ya farke shi. Masifa ta yi masifa, bala'i ya yi bala'i, aljanu sun ji ba daɗi, dole kanwar naƙi. Tilas dakarun aljanun suka ja da baya suna mai kallon baƙin ibilishi. Sadauki Namru ya daka musu tsawa ce, kai tsinannu, lallai ku sani tunda muka fara yaƙi to fa sai mun kai ƙarshe. Lallai sai dai cikin biyu a yi ɗaya, ko dai ku kashe ni ku huta, ko kuma ni in kashe ku in huta. Ya kwarara ihu gami da jijjiga makaminsa, ya afka musu da wani masifaffen yaƙi irin na ɗaukan fansa mai taken ƙare dangi. Kisa yake ba shiri, ya daka ba shari'a, ya daka a karye, a karye a dake shi a karye. Kai jama'ar aljanu sun ga mutuwa zararanta, sai zariya yake a cikinsu yana gabza musu sara da suka, inda mutuwa ta riƙa bin bayansu tana wabce musu rai. Aiko da jama'ar aljanu suka fahimci babban burin Sadauki Namru ya karar da su baki ɗaya, sai suka tarwatse, wasu suka taye sama, wasu suka nutse ƙarƙashin ƙasa, inda wasu suka shige daji domin neman tsira da rayuwarsu. Sadauki Namru ya kalli katon aljanna ya daka masa tsawa ce, kai tsinanne, in za ka ban matan nan in yi tafiya ta, koko sai na sa takobi na sare kanka. Aljani ya kece da dariya. A ƙarshe ya kwarara ihu gami da nuna Sadauki Namru da tsinin takobi ya ce, kai bil adama, lallai na sani mutuwa dole ce.
To amma san mutum ba zai iya kashe ni ba. Sadauki Namir ya kalli aljanin ya bushe da dariya ya ce, lalle kuwa dole ne ɗaya daga cikinmu ya mutu, domin kai ba za ka ban matan nan ba, ni kuma ba zan ƙyale ka ba. Sadauki Namir ya ɗaga murya ya ce, kai tsinanne, taho mu gwabza domin a san waye zai mutu kuma waye zai rayu. A tare suka kwarma ihu suka runtumo a guje, suka yi wani irin haɗuwa, suka yi kwaram kwatsam. Nan fa suka sarƙe da yaƙi mai tada hankali, inda suka wanzu suna kai ma junansu miyagun sara da suka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.